Gwamnatin Ghana ta ce 'yan ƙasar 55 ne suka mutu a yaƙin Rasha da Ukraine, yayin da ake tsare da mutum biyu a wani mataki da ake alakanta shi da yaudarar matasan Afirka sama da 100,780 da Rasha ta ɗauka a ƙasashe 36. Ministan harkokin wajen Ghana Samuel Okudzeto Ablakwa da ke bayyana hakan cikin wani saƙo da ya wallafa a shafinsa na X, yana mai cewa sun ƙaddamar da wani shiri na daƙile tsarin yaudarar 'yan ƙasar domin samun ayyukan yi a ƙasashen waje ta hanyar rusa haramtattun tsare-tsaren ɗaukar ma'aikata da ake yi wa laƙabi da dark web. Babban jami'in diflomasiyya na Ghana ya ce duk da kyakkyawar alaƙar tattalin arziki da ta diflomasiyya da ke tsakaninsu da Rasha, ba za su yi ƙasa a gwiwa ba wajen wayar da kan al'ummarsu game da hanyoyin da ya kamata su bi wajen samun ayyukan yi a ƙetare. Jami'in ya kuma ba da misali yadda wasu 'yan Afirka ta Kudu suka gamu da ajalinsu a yaƙin na Rasha da Ukraine, kamar yadda ma'aikatar harkokin wajen Afirka ta Kudu ta ba da tabbacin dawowa da wasu gawarwakin wasu daga cikinsu. Kazalika, rahoton leƙen asirin Kenya ya sanar da cewa 'yan ƙasar sama da 1,000 aka ɗauka aikin yaƙin, amma kuma an sami nasarar ceto wasu 27 daga cikinsu. Ablakwa ya ƙara jaddada cewa suna da labarin 'yan Ghana kusan 300 da aka yaudare su zuwa yaƙin cikin rashin sani. Don haka ba za a bar matasan ƙasar ƙara zubewa ba, za a ci gaba da wayar musu da kawuna. Iran ta ci gaba da kai hare-haren ramuwar gayya kan manufofin Amurka a yankin Gabas ta Tsakiya, wanda ya jefa ƙasashe da dama a yamutsi da kuma zama cikin yanayi na fargaba, wanda ke zuwa bayan Amurka da Isra'ila sun kai hare-hare Tehran, da ya kai ga kisan jagoran addinin Ayatollah Ali Khamenei da wasu manyan jami'an gwamnatin juyin juya hali na ƙasar. Sai dai duk da wannan hare-haren na Iran, ma'aikatar tsaron Amurka ta yi iƙirarin cewa sojojinta uku ne kaɗai suka mutu, sai wasu biyar da suka jikkata daidai lokacin da Isra'ila ta yi amfani da damar halin da ake ciki a yankin na Gabas ta Tsakiya wajen kai nata hare-haren da nufin kare manufofinta. Bayanai sun ce daga jiya zuwa yau Iran ta tashi garuruwa aƙalla 45 a Lebanon, wanda ya tilastawa dubun dubatar mutane barin muhallinsu. A gefe guda kuma, wata sanarwar haɗin gwiwa da ƙasashe na Gulf suka fitar, waɗanda suka ƙunshi Bahrain da Jordan da Kuwait da Qatar da kuma Saudi Arabia, bayan ga Haɗaɗɗiyar Daular Larabawa tare da kuma Amurka a gefe guda, sun sha alwashin mayar da martani kan Iran game da hare-haren da take ci gaba da kaiwa. Bugu da ƙari, Isra'ila ta sanar da cewa yanzu haka tana ƙoƙarin tare tarin makamai masu linzami da Iran ɗin da ke harba mata a safiyar yau Litinin. Hatta a cikin Amurkan, wannan harin kan Iran ya jefa jama'a firgici, ko da yake Pentagon ta shaidawa majalisar ƙasar cewa har kawo yanzu babu alamun Iran na da nufin kaiwa ƙasar hari, duk da lugudan wutar da Amurkan ke ci gaba da yi mata. A wata ganawar sirri ta gudanar cikin gaggawa tsakanin manyan jami'an ma'aikatar tsaron da majalisun Amurka, sun bayar da tabbacin cewa abin da kaɗai Iran za ta iya farmaka shine manufofin Amurka a Gabas ta Tsakiya, amma ba ƙasar kai tsaye ba. Wannan na zuwa ne bayan caccakar da matakin na Donald Trump ke ci gaba da fuskanta a sassan ƙasar, da wata ƙuri'ar jin ra'ayin jama'a ke nuna cewa kashi 1 bisa 3 na jama'ar ƙasar ne kaɗai ke goyon bayan yaƙin da Amurkan ta shiga tsakaninta da Iran. Farashin ɗanyen mai ya tashi da kashi 10% yayin da kasuwannin makamashi a Asiya suka buɗe a ranar Litinin, ƙari mafi yawa da aka samu tsawon watanni. Wannan yana nuna haɗarin da ke tattare da jigilar mai ta mashigin Hormuz da Iran ta ba da sanarwar rufewa. Tuni ƙasashen duniya suka fara shirin tunkarar sakamakon da ke tattare da hakan, la'akari da cewa ta nan ne ake wucewa da aƙalla kashi 20% na makamashin da ake amfani da shi a duniya, ciki har da man fetur. Rahotanni sun ce dakarun sojin ruwan Iran na kai hari kan dukkanin jiragen ruwan da suka nemi kangarewa umarninsu na ja da baya, har ma sun lalata wasu jiragen dakon mai guda uku. Kasuwannin hannayen jarin da suka buɗe da safiyar nan a Asiya sun faɗi warwas. Akwai fargabar cewa rikicin da ke ci gaba da faruwa zai iya yin mummunan tasiri ga tattalin arzikin duniya.
Mahukunta a Iran sun sanar da naɗin Ayatollah Alireza Arafi a matsayin sabon jagoran riƙon ƙwarya na ƙasar. Arafi mai shekaru 67 zai jagoranci harkokin jagorancin addini na wucin gadi har zuwa lokacin da za a zaɓi sabon jagora na dindindin. Bisa tsarin kundin dokar ƙasar Iran, Majalisar Manyan Malaman Addini da ake zaɓa duk bayan shekaru 8 ce ke da alhakin zaɓar sabon jagoran addini na ƙasar. Ƙasashe da dama na duniya sun fara mayar da martani kan rikicin da ya kunno kai a yankin Gabas ta Tsakiya bayan hare-haren da Amurka da Isra'ila suka kai a Iran. Lamarin ya ƙara dagula al'amura a yankin. A cikin wata sanarwar haɗin gwiwar ƙasashen Jamus, Faransa da Birtaniya sun buƙaci a dakatar da duk wani mataki na soji tare da komawa teburin sulhu, suna mai gargaɗin cewa ci gaba da rikicin zai iya jefa yankin cikin mawuyacin hali. Shugaban Faransa Emmanuel Macron ya yi kira da a rage tashin hankali, yayin da shugaban Hukumar Tarayyar Turai Ursula von der Leyen ta jaddada ƙudurin EU na kare zaman lafiya da tsaron nukiliya a yankin. Firaministan Birtaniya Keir Starmer ya ce wajibi ne a kaucewa duk wani mataki da zai ƙara ruruta wutar rikici. Ita ma Rasha ta buƙaci a tsagaita hare-hare nan take, tana mai cewa diflomasiyya ce kaɗai mafita mai ɗorewa. Ana dai fargabar cewa rikici na iya ƙara ƙamari idan ba a ɗauki matakin gaggawa ba.
Hukumar gwamnatin Gombe State ta ƙaddamar da wani sabon shirin samar da ƙarfin lantarki ta amfani da hasken rana, Solar Mini-Grid, wanda zai kawo wuta daga ƙauyuka 52 da ke cikin Shongom Local Government Area, waɗanda suka yi shekaru fiye da 10 ba su da wuta. Gwamna Muhammadu Inuwa Yahaya ya bayyana cewa an kafa wannan tsarin ne domin kawo ƙarfin lantarki ga al'ummomin da suka jima suna fama da ƙuntatawar wuta. Ya ce an tsara tsarin ne yadda zai tabbatar da ingantaccen samar da wuta mai ɗorewa, kuma yanzu ana sa ran za su fara amfana nan gaba kaɗan. Gwamna Yahaya ya ƙara da cewa gwamnatin jihar ta kafa hukumar sarrafa wutar lantarki, isarwa da rarrabawa, wanda za ta kula da tsarin da kuma tabbatar da cewa wutar da aka samar ta isa ga duk ƙauyukan da aka ware. Bugu da ƙari, gwamnan ya ziyarci yankin don duba ayyukan raya ƙasa da ci gaban al'umma, ciki har da fara ginin sabon ofishin LSCDA domin ƙara tallafawa harkokin gudanarwa da jin daɗin al'umma. Ya kuma buƙaci mazauna yankin da su yi ƙoƙari wajen kula da dukiyar gwamnati da kayayyakin wutar lantarki domin gujewa lalacewa da rashin amfani da su. Masu ruwa da tsaki a cikin wannan shiri sun bayyana cewa samar da wutar lantarki ga waɗannan ƙauyuka zai taimaka cikin rayuwar yau da kullum, kasuwanci, ilimi da harkokin lafiya, musamman ga yara da matasa waɗanda ke fama da matsaloli sakamakon rashin wuta. Shirin ya samu goyon baya daga al'umma da ƙungiyoyi masu zaman kansu, waɗanda ke ganin zai kawo sauyi mai ɗorewa a rayuwar mazauna Shongom da sauran yankunan na jihar. Shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya amince da sake naɗa Dr. Ahmad Abubakar Audi a matsayin Kwamanda Janar na Nigeria Security and Civil Defence Corps (NSCDC) don wa'adi na ƙarin shekaru 5, daga 27 ga Fabrairun shekarar 2026. Wannan sanarwa ta fito ne daga Bayo Onanuga, mashawarcin Tinubu kan bayani da tsare-tsare.
Dr. Audi ya riga ya riƙe wannan muƙami tun shekarar 2021, lokacin da tsohon shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya naɗa shi. Wannan sabuwar naɗin na zuwa ne bayan wa'adin farkon ya ƙare. A yayin da yake halartar ayyukan tunawa da 2026 World Civil Defense Day a hedikwatar NSCDC a Abuja, Shugaba Tinubu ya ba da umarni ga Dr. Audi da ya ƙara ƙarfafa rawar da NSCDC ke takawa wajen tsaron ƙasa, musamman haɗin gwiwa da 'yan sanda, yayin da suke mai da hankali kan yaƙi da 'yan fashi, garkuwa da mutane da ta'addanci a faɗin ƙasar. An bayyana cewa Dr. Audi zai dawo kan aiki a ranar 2 ga Maris ɗin shekarar 2026, ƙarƙashin sabon wa'adi mai ƙarfi da aka ba shi. Dr. Audi ya yi karatu da yawa a fannin ilimi da tsaro. Ya fara aiki a NSCDC a 1996 a matsayin mai sa-kai, sannan ya tashi zuwa muƙamai daban-daban har zuwa ƙoli.